Kalli Nafisa Abdullahi, wannan yar fim ɗin da ta zo tana ba yadda za a yi kana alaƙa da musulmin arziki ya zama bakinka yana maganganu na kafirci, malam. Amma me ya jawo mata wannan shine na farko jahilci da Nafisa Abdullahi take da shi na addini da na rayuwa. Na biyu shine ƙarancin alaƙa da mutanen arziki. Daga 'yan fim 'yan uwanta, sai mawaƙa, sai 'yan baɗala, sai fetsararru, sai 'yan iska, sai 'yan rawa, shikenan sai a tafi Turai a je a shakata, a je a yi kaza. Ta ya za a yi ta je ta shekara da shekaru, wata da watanni fa yarinyar nan ba ta ƙasar nan, tana cikin Turai. A cikin watannin nan ta dawo. Duk wata tarbiyya ta Turawa ta 'yan iska shine abin da suke zuwa su koyo fa, su ne abokan hulɗarsu. Ta ya za a yi ka yi tsammanin za su dinga maganganu na tarbiyya, maganganu na girmama Allah? Kana ji fa, ce mata aka yi me yasa take barin kanta a kwaye kullum? Ta ce ra'ayinta. Aka ce amma baki san addini ya hana ba? Ta ce ai ita lokacin da aka ce mata addini ya hana abu, a lokacin ma take ƙara mai da hankali a kansa, tana aikatawa. Aka ce to yanzu idan mijinki bai so fa? Ta ce sai dai ya haƙuri ya bani, ba za dai ta ba Allah da manzon shi ba, sai dai ya haƙuri ya batta da wannan ɗabi'ar. Aka ce to amma an ce ki a yi wa miji biyayya. Ta ce a ta ya za a yi a ajiye ni kamar wata robot? Ai robot ne kawai, sai dai remote ke controlling nashi, ka danna ya tafi, ka danna ya dawo. Ta ce he ka ce wata robot. Ɗazu na ga gidan rediyon Progress sun yi ɗan jawabi a kanta, suka faɗi cewa tun da ta fara wannan shirye-shiryen ce ce ku ce maganganu. To amma kun san wani abin da zai baku mamaki? Daga ƙarshe abin da gidan rediyon Progress suka rubuta, suka ce Nafisa Abdullahi tana da followers mutum 2,100,000. Mu muke ɗaurewa iskanci gindi, mu muke ɗaurewa shegantaka gindi. Wannan shine gaskiyar magana. Ka je ka bi waɗannan followers ɗin da suke binta, na rantse da Allah kaso 85 ɗinsu musulmi ne. Amma ga nan tana gaya wa Allah magana bakar magana, tana gaya wa addini bakar magana. Amma kaje tana da followers mutum 2,100,000. Miliyan 2. Yes, na?
Za su yi unfollowing ɗin da gaba ɗaya.
Ah, sosai kuwa, da za su yi unfollowing su daina bibiyar ta, duk da ta yi collapsing hatta a social media. Kuma wallahi bari in faɗa muku, ko mun ki ko mun so, kun ga wannan hanya ta social media, wallahi ita ne hanya yanzu da ake shiryar da mutane ko kuma a lalata su. Da haka dole ne mu ci gaba da bada gudunmawa wajen ɗora abubuwan da za su shiryar da mutane, saboda yadda mu muke ta ƙoƙari mu ga cewa jama'a sun dawo hayyacinsu, to haka wani kuma yake ta ƙoƙari ya ga cewa ya wargaza tarbiyyar mutane. Da haka babu yadda za a yi, dole ne a tsaya a ba wannan harkar muhimmanci, saboda ana amfani da ita. Ka je ka ga mawaƙan nan, ka je ka ga 'yan fim ɗin nan, ka je ka ga yadda suke da followers, malam.
Idan shafin addini ne kuma da kyar ake
Ba za ka yi following ba.